Baba, ya kamata mu ɗan yi freestyle kafin a kawo mana wannan drinks sun koya.
Baba, hit it, let's vibe. Vibe, my nigga.
Ah, ai bambancin kaɗan ne between snow da kuma kankara. I've been sleeping with hip hop, na mata cikin wata 9. Listen, my brain is from focusing. Kwakwalwa na tafasa. Yawan shekaru does not mean you know it better. Wasu iyayen 'ya'yansu ke koya musu Abacha. I'm not talking of Sani Abacha, ku gane bara mu a hankali yadda kowa za ya gane maganganu a bakin mu kaman buhun gyaɗa ne. Keep on multiplying da muddin har aka ɓare. Omo abi dope boy, balle ma na ci gaye. Nakan saka hannu idan mutum ya mun reni, amma a makuga idan ka gane ni. Your sisters and the girlfriends duka sun sani, kuma kaman kunne suna ji da ni. Ba bindiga bane, flows ne ratatata. Mu ne muke yi wa kowane beat kaca kaca. This work, man, take it over.
Alright, Let me take it slow. Let me take it slow.
Yeah, man.
Ta ruga ta kira mazaje na taruwa. Na haura na ware na batta da yan garuwa.
Eh mana.
Ta ji maza ta zauna ta san mai faruwa. Ta ji zuban maza sai ta kyalkace da dariya. Kallon rangwada. Na canzo kala. Zo ki ta girgizawa ina ɗan ɗanɗanawa. Da na san gidansu ai da na kai gaisuwa. Ba wata shegiya gidan da na ɓallo ruwa.
Eh mana. Eh mana, za ka na
Check it, check it, man. Fit the motherfucking beat, KKZ on the MIC, man. Fit the beat, KKZ on the beat. I'm not good at freestyle, so let me drop that shit.
KKZ, man. Ke ma ki dan taba mana mana baki na ki freestyle ɗin.
Ita bata da kyanta.
Nice one, man. Nice one.
Baba, nice one, baba, baba, nice one. Ya labari ne mutumin na kwana biyu.
Yan shiru ne wallahi tallahi. Ka gane ai.
Ya labarin abun nan ne da muka yi? Sun shigo ko kayan?
Wallahi. Eh mana, sun shigo ai.
Dan Allah, ma kamar na da ne ko
Yawwa, ga gayan nan ma yana kawo mana drinks ɗin nan. Ba baki shi nake ji fa, ballewa zan yi kawai ni in fara sha. Baran jira kofi ba, alaji.
Sorry, baba na.
That kind of a thing.
Baba, go on.
Wallahi. Kai. Baba, akwai zafi. Kai, baba, kaga gayan nan na kira na ko?
Wani gaye ne, waye ne?
Wani gaya na ne, bari in ɗauka da in ji me zai ce.
Aisha, baba.
Hello? Wallahi lafiya lau, ya gari, aiki ne. Wallahi ina nan Bamboos ne wallahi tallahi. Eh, to ai ban samu zuwa side resort din bane wallahi. Guys ina sun zo, mun dan fita ne nan gurin, mana dan chilling a nan, ga gane. So I think yau yawa ka zo ka same ni a wurin. Aha, thank you. Sai ka zo. Kai baba, gayan nan.
Order for something again?
Yeah, maybe. Gayan nan ya takura ma rayuwa na ne.
Wai waye ne?
Wani gayan na ne fa, wai ya damu, wai shi zai yi waƙa waƙa waƙa, ni na rasa.
Gayan na Boston ne?
Wani Boston? Kana harkan ka daban, amma ka zo ka ce za ka yi haka, ya je ban kunya a wani wuri kawai.
Shit.
Wallahi ya je yana ta baba shit kawai ya je yana yi kawai.
To ka gaya mai gaskiya mana baba, you should just give up.
Baba zai tsane ni ne ai, haushi zai.
Maza.
Eh, ya ne?
Maza.
Superstar, future superstar ke. Ka iso kenan mutum.
Kai, ga da kuna cilin fa. Ka ce hadda wata yar cika.
Coca Cola ne, an je kawo mana pizza ma yanzu nan.
Wai ne kuma su waye?
Gun zina ne, wannan shine Tiswa, wannan KKZ.
A ka ce shehu ne.
Wannan Marima, ita ma baddest rapper ce ai.
To ya ne? Babban yaro.
Wannan shine, eh, shine ya kira na.
Ita wani tana blues kenan.
Ne kuma blues?
No. Ka san ni na fi son dinga yin rapping.
Rapping, rapping. Kai.
Okay, rapping, rapping. Ya.
Je ka ɗauka kujera a can ka zauna da.
Okay, kujera?
Eh, je ka ɗauka kujera.
Maza.
To ya ake ciki ne yanzu?
Wallahi fine.
Za su daina ka gaisi.
Ya maganan wannan gaɗin, zamu je wurin shi?
Za mu je a yanzu, kaga ina tare da guys na, bari mu dan abun nan. Ko mu tafi yanzu ne?
Shi wannan Shi wannan ba iya ba. Ina son saci idea shi, ka gane? Haka mai shege.
Idea na kuma?
An ce ka iya.
To dan na iya ka sace ma idea?
Eh, matsala na. To shi na wani ya sata?
Okay.
Ina ka samu gayan nan ne LSB?
Big boy ne. Ni big boy ne, kowa ya san ni a garin nan.
Yanzu za mu wuce kenan ko?
Kuma suna zan Ba, ai ba jira ai.
To shi kenan, no problem.
Idea na kai kada idea na zubi. Ka san na kwana ina tilawa jiya.
Yi kai rafin ɗin.
Ina son tara mutum 500 akan stage. Wallahi mata su dinga falling.
Allah ya taimaka to.
To baba.
Amma dai kuna ruwa.
Shi baba.
Rapper of the year ba.
Marima.
Rapper.
Kalma ya ba majalci baba kai.
Mu ya aka yi ne, baiwa Allah?
Ina wuni?
Lafiya lau. Daga ina?
Eh, Bauchi.
Kika zo me?
Umar na zo ne.
Umar?
Eh.
Kika zo ki gani. To ai kin ga gawansa nan, ni suna na Mustapha M Sharif.
Mustapha M Sharif?
Eh.
To tunda dai kai Mustapha ne, mai shiga sai ka haɗa ni da shi ko?
Kamar ya? Allah ya saka maka. Allah ya ƙara ma imani da martaba, oga.
Suwa waɗannan kuma?
Wallahi ranka ya daɗe, wannan dai to ni gaba ɗaya ban gane mar ba. Masoyinmu masoyinmu ne, maƙiyinmu maƙiyinmu ne. Ni ban ma gane daga ina ya zo ba, kawai dai ya zo ya same ni ya ce min wai zai yi menene, na ce masa dai ya jira ka zo.
Ƙarya yake, ranka ya daɗe.
Kwantar da hankalinka, na san waye shi.
Tun ɗazu nake nan wajen.
Wannan ranka ya daɗe, wallahi daga daka soya ta zo, wai ta zo za ta yi mawaƙiya ce ta, amma ta yabo.
Ina wuni?
Lafiya lau. Yawwa.
Ni masoyiyarka ce, tun daga Bauchi nake, tattaki ne har zuwa nan.
To, me wannan kuma?
Kayana ne.
Kayanki? Ok. To amma baiwar Allah, za ki taso daga garinku mai nisa, ki zo irin wannan garin kina mace wajen wani kuma namiji. Gaskiya abin da kika yi bai kamata ba. Ya kamata in har za ki zo wajena, iyayenki su sani, sa'an nan a sanar da ni cewa lallai za ki zo, in san da zuwanki kafin ki zo. Wannan abin da kika yi a matsayinki na mace babban kuskure ne. Da Allah kar ki sake aikata irin wannan. Kin ji ko?
Oga, da na ce da ta ban lambar wayar.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Zan iya wannan.
Ya isa. Ba ni 5,000 ɗin nan. To gashi.
Ok, ranka ya daɗe. Zan Eh, zan kai ta har tasha.
Ka bata.
Zan kai ta har tasha.
Ban ce ka kai ta tasha ba.
Ok.
Ka bata ta tafi gida.
To shikenan, ba matsala, ranka ya daɗe.
Amma kai kuma me kace?
Tun ɗazu nake nan, ranka ya daɗe, domin in samu ganin ka, ranka ya daɗe.
Ok. To bari na gama kikkintsawa, in ya so sai ka shigo ka gani ko?
To shikenan, ranka ya daɗe. Na gode.
Magana kuɗi da oga ya bayar ya ce a bayar fa.
Eh.
Ni fa ba zan taya ya ɗan iska ba. Ga 1,000 zan baki. Kin ga in za ki kwana a nan kuma muna da gun masauki.
A'a, ni dai duka za ka bani.
Salamu alaikum. Yallaɓai, barka dai.
Dama kana sallama?
Ban gane na yallaɓai, daga zuwa guri kuma za ka fara tarana da irin wannan magana haka?
Na ɗauka wai zan ce, na ɗauka Emmanuel ne. Na ga kayan yanayi da Emmanuel ne.
Haba, to ko dai in cire maka eyeglass ɗina ne ka gani da kyau tukuna.
Ya to, kai, gurin wa kuka zo?
Haba yallaɓai, ba gaisawa ba komai, kawai ka fara taron mu da irin wayannan maganganun haka.
Daga wace ƙasa kake?
To malam, ai kafin ka fara mana tambayoyin nan ya kamata mu gaisa, ko ba haka ba?
Ai ni Ai Alhaji, yanzu baka san ana iya gaisawa da mutum ba wai a zo a samu matsala.
Mu san kuma kai. A'a.
Ko malera ne?
Ba haka bane, ba haka bane, a'a. Yanzu dai tsaya, ba wannan maganganu ya kamata ka tare mu da shi ba. Tunda ka gan mu haka sai ka tsaya mu gaisa gaisuwa na mutunci, ka ji abin da ya kawo mu kawai. Haka.
To yanzu na sani ko shafi mulera ne, hakurin miƙa ma hannu ka dadime mun kaya.
A'a, ba maganan wani shafin mulera ba ne. Mun zo mu ga mai gida ne.
Wane mai gida?
A'a. Umar M Sharif mana.
Ka zo ka gan shi ya maka me?
Shi ne abin da ya kamata ka yi farko.
Alhaji, kaga ka je ka kinkimo min wani mutum nan fa, ba a ɗiban malaman makarantar Islamiyya a kunna.
Kai?
Yawwa, kai ya ɗauka ɗiban malamai muke na makarantar Islamiyya.
A'a, kai ka san, kai ka dube shi sama da ƙasa, kai baka san waye wannan ba?
Eh.
Kai ka san da ka gan shi ka ga kuɗi. Allah ya bashi kuɗi, ga swags, ga komai, abu ɗaya kawai yake buƙata. Kawai buƙatan shi ɗaya, abin da ya kawo mu mu zo mu ga oga shine yana so ya zama mawaƙi shi ma. Like, yana so ya zama famous, duniya ta san shi. He want to blow, like yana so ya yi blow.
Ma yanayi da malaman makarantar Islamiyya.
Blow yake so ya yi, na gaya maka. He want to blow, he want to blow. Ko kai baka jin yaren ne?
Me?
He want to blow.
Bulo me? Bulo?
Eh mana.
A nan gurin za a yi bulo? An gaya maka nan gurin?
A'a, a'a. Yallaɓai, tsaya mana.
To an gaya ma oganmu bulo yake yi?
A'a, ba irin wannan bulon ba.
An
Blow, he want to be famous. He want to, like, yana son duniya ta san shi kamar inda aka san mai gida Umar M Sharif.
Wannan ai wulakanci ne.
Ya haƙuri.
Wannan ɗan ƙauyen za ka kawo wurin
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Waye ɗan ƙauyen?
Kai da ɗan ƙauye.
Na ran kar ka ƙara ce Komai girman ƙato wallahi.
Kai an ce ma ɗan an ce ma ɗan ƙauye. Za ka buge ni ne?
Zarci ne.
A mai gida.
Me haka, me haka ne?
Allah zarci ne.
Me yasa kake mana haka ne wai? Kullum sai ka riƙa rigima da mutane? Wallahi in kai wasa zan kore ka a wajen nan in kawo Gwanja wallahi. Da Allah ku yi haƙuri ko?
Na Yes, shine.
Wannan shine Umar ɗin ko? Me bayani?
Wannan dai abokina ne. So I've been telling him about you hakan nan, na bashi labarin yadda kake mu'amala da jama'a haka. Bashi labari a kanka irin how friendly you are with people hakan nan.
Okay, it's okay, it's okay. Mu je ciki sai mu yi magana ko?
Okay, to shi kenan. A taƙaice dai abin da ya kawo mu, wannan gayan abokina ne. So big boy ne, yana da kuɗi, he's living okay, ba amma matsalan shi guda ɗaya ne. Yana so ya samu ya zama mawaƙi, ya yi suna, ya ga jama'a suna mai ihu duk inda ya je kamar irin. So mun zauna mun yi magana da shi, sai na ga ba inda ya dace in kawo shi inda zai zo ya samu good training da yanda za a ba shi sound mai kyau kamar studio ɗinka. Kasancewan gaskiya you are one of the best artists a nan arewa wanda kowa da kowa ya sani.
Ka gane? Ka san yadda ban labarin ka, kai babban producer ne a arewa gabaki ɗaya. To kuma ina son idan na hau stage in tara mutane kamar 500,000 da mata su dinga suma a kaina. To kuma ni duk inda na wuce a garin nan kawai a dinga gaye gaye.
To abin da yake faruwa shine gaskiya mu muna yin waƙa sana'a ne, ba muna yin ɗauki waƙa ba ne kamar abin da 'yan mata za su riƙa bin mu ko mu wani abu. A'a, muna yin waƙa ne domin sana'a a gare mu, ba wai a matsayin abin da za mu yi wani abu daban da shi ba. Amma duk da haka to ba damuwa. Tunda dai kana da basirar kuma kayi waƙoƙin, ba zan iya sani ba tunda ba sani ne ba. Kai ka taɓa yin waƙa ne?
Eh mana. Na rubuta waƙa sun kai 150. Kuma na taɓa yi a mafarki ma.
A mafarki?
Na yi ɗaya a mafarki. Na yi ɗaya a wani wuri haka dai. Ina wurin nan da muka je. Na yi guda biyu kenan. Ba matsala yayi. Ni ma in na koya, in na gama iyawa, ka san na fi son a koya mun rapping ɗin nan.
Ba rapping ake cewa, rapping, rapping ake cewa, ba yawwa, rapping.
Na fi son in dinga yin rapping irin na su BNY, ka gane?
Yanzu zan gwada maka wani kiɗa ne, sai ka ɗan yi freestyling haka a kansa, mu ga da me ka zo kai ma.
Okay.
Yayi.
Ai ni ka sani, ka sani.
Na san ka mutum.
Yo! Yo, yo! Dan wake da ƙosai, abokai, hey! Ka haɗa shi da doya zai baka ku. Ka gane? A samun verse 2 wanda ka mun a ran nan ɗin nan. Ya fi ganewa.
Gaskiya kana ji ko?
Ya ka ji ta?
Ƙwarai. Amma me ka ce min kana yi ne na aiki?
Verse 2.
A'a, sana'arka da ka ce min kana yi da farko.
Ina ɗan sai da kaya haka kuma sai na bari. Yanzu akwai da ke so ne gaskiya. Na burge shi.
Eh, gaskiya na ga riga ƙwarai. To amma ka san ita waƙa wani abu ne wanda ake yi da tunani da nazari, talent ne, sai mutum yana da shi zai iya yi. To amma duk da haka dai ba za mu hana ka ba. Amma dai gaskiya sai da kayan ya fi dacewa da kai. Amma abu ne wanda yake buƙatar baiwa da basira, in mutum yana da shi zai iya yi.
Amma dai
Yanzu to me nufin ka? Ban iya ba kenan ko me?
A'a, yanzu abin da nake gani, ina ga kila maybe sai kun dan bani wani time haka, saboda yanzu kamar ina da wasu abubuwa da ya kamata in yi. Daga baya sai mu zo mu sake tattauna.
Dan na son verse 2 din. Ka gane?
Yanzu za ka dan ba mu wuri ne? Eh, ka dan ba mu Yawa.
Babu damuwa. An kafa ka cika mai kuɗi ba. Ka gane, dan ban gama ba akwai.
Ka dan je, zan sami ka, eh, zan sami ka a waje.
Ban jita na ba matsala.
Yawa. Kowa ba zai tsaya field ɗin da yake ba. Kana sana'anka, kana making, amma kai ka ki tsayawa ka concentrating akan abin da kake yi. Kawai kai kana duba abin da wasu suke yi, kaga cewa mawaka suna da fans, duk inda suka je ana bin su, suna generating kuɗi da sauransu. Shi kenan hankalin shi ya tashi, wai shi ma sai ya zama mawaki.
Gaskiya ne.
Abin da yake damun matasan mu kenan.
Wannan dai shine babban matsalar matasa a yanzu. Kowa yana da abin da yake da baiwa da basira a kai, kuma sai kaga ya kasa, yana hangen abin da wani ke samu. Kuma kamar yadda yake bayani, irin shi yana so mata su so shi ko wani abu, kuma kaga abin sana'a ne, ina zaka hada shi da wani abu irin wannan?
Haka ne.
To amma dai ina ganin gaskiya sa kayan dai kamar zai fi dacewa da shi.
Aha. To gaskiya shawaran da zan bashi kenan, domin haka kwanaki muka je wani wuri da shi ya bani kunya, shi sai ya yi waƙa. Kuma idan na ji ƙoƙarin, ina ƙoƙarin in sa shi a hanya, zai ga kamar haushi da shi nake yi. To amma thank God mun zo nan, you have tested him, ka testifying cewa gaskiya gara ya tsaya a abin da yake yi. Inda ban kawo shi ba yanzu zai kama haushi da ni. So na ji daɗi da time ɗin da ka ba mu a matsayinka na babban mutum. Mun gode sosai sosai, kuma duk inda muke ciki dai da shi za ka ji bayani. Na gode sosai sosai.
Na gaya ma cewa kawai ni wallahi ko wannan wulaƙanci ne, wannan cin mutunci ne.